Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta yau. A yau kinnan wannan sahiya da kuke gani ta Talata, inda Halifa Shehu Halidu ya buɗe wannan maulidi a wannan sahiya ta yau, inda za a shirin gwagwarmaya, inda za a shirin gwagwarmaya a cikin wannan dare wanda aka haihi manzan Allah a cikin daren 12. Babu shakka ga su Malam Musa nan da Malam Sha'aibu na Danya, ga Malam Basiru nan nan tsaye tare da Halifa, inda suke ba da addu'a bisa ga ƙasanmu da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Gashi nan Malam Sayyadi Suraji, gashi nan yana ba da nashi ƙoƙari a cikin wannan yau ne a wannan dare, inda Sayyadi Suraji za a shirin tani'a ta yaban manza Allah a cikin wannan dare. Babu shakka kuna ganin Malam Basiru ga sunan tsaye, waɗanda suke an kama da ganiya tun daga sahiyar yau har inda sahiyar gobe za ta waya. Ga Shehu Halidu nan inda yake ba da nashi ƙoƙari a cikin gwargwadon irin jagorancin da aka bar musu. Babu shakka wannan ɗariƙa a nan cikin ƙaurar Asha ta bunƙasa a cikin ƙasashen duniya. Babu shakka dukkan wanda ke kalla abubuwan da ke ta abkuwa a cikin wannan lokaci da muke ciki na tashi ka tashi da aka ta yi, to babu shakka Malam Sala gashi nan, shi ma gashi nan da nashi ƙoƙari bisa ga jan ƙoƙarin da aka yi a cikin wannan maulidi. Sala gashi nan ɗan Shehu kuma da Salihu shi ma ɗan Alhaji ɗan ƙanimar gayi, Allah shi gafarta mishi, da Malam Abdullahi, duka ga sunan bisa ga jan ƙoƙari bisa ga wanda ake yi a kowace sahiya da Allah yi. To, Halifa gashi nan bai tsaya nan ba, inda yake jawabi bisa ga jama'a waɗanda sun ka halarto a cikin wannan maulidi. Halifa Halidu ya ce kowane idan ya zo ya tabbatar da cewa shi san cewa ga niyyar da ta kawo shi, kuma dukkan wani wanda ke cewa wani ɗariƙu waɗanda ke ta cewa manzan Allah bai yi maulidi ba, ya ce wannan gatta sha musu kai. Kowane mutum shi tahi shi yi nashi aiki shi na gare shi, inda ya kawo cewa wa man ya amal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya amal misqala zarratin sharran yarahu. Yace dukkan wanda ya aikata wani abu na alheri zai ga abi ne, wanda ya aikata wani sharri kuma zai ga abi ne. Kenan lakum dinakum waliyad dini, kowa hizan addini ne shina gare shi. Abinda Halidu ke kira kan shi, ya ce dukkan wani abu kaga wani na yi, idan kai ba kai to ka ba shi lahiya. Saboda me? Ba dan komi ba, kowane ɗariƙoƙi duka kowane hisa abin da an nashi, kowa shi ba wani lahiya ga abin da shi ka nuhi a cikin wannan. A yanzu nan kuma za a ci gaba da bayanai irin yadda 'yan ƙasa za su tahiya da ƙasa. A yanzu a halin yanzu da za a fara yanka wannan babban sa da kuke tsinka shine na Halifa Halidu Shehu na wannan lokaci. Gashi nan wannan gagarumin sa da kuke tsinka, to wannan shine na shi Shehu Halidu. Daɗa yanzu za a shirin gwagwarmaya a cikin wannan yanka da aka yi. Kowane aka zo da shi, Shehu zai ba da izinin ya ce to ku je da shi a yanke. Wanga da kuke tsinka shi ma na Sayyadi Surajina, shi ma ga can ya tahi. Sauran dabbobi ga sunan na garuruwa daban-daban, kowane gari za a zo a kire shi da shi da mutane ne, zo ga sunan su gwadi dai sun zaka lahiya. Kuma dukkan waɗanga abubuwa da aka yi babu ɗai wanda su waɗanga shehunni suka ɗauki dala suka bada. Kowane jin daɗin abin ke sawa a yo abu. Dalilin haka kowane gari ya yi ƙoƙari ya sayo san shi. Ga sunan kuna kallo, dukkan waɗanga shanu a wannan sahiya za a shirin yankansu. Ga sunan kuna kallo ɗaya biye da ɗaya. Saboda haka 'yan uwa masu sauraron mu, a tahi kowa shi ba kai ne lahiya, duk abin da ka sa kanka naka na.
Abinda duk kasa kankana kana babu shakka nan idan kuka ga waɗanga sai ku yi tunanin cewa ai abu ya ƙare. To yanzu na ake cikin wannan daganiya. Wannan shanu da kuke tsinka, kowane aka ba da izini da garin da ya zo, sai wannan gari su wuce su je, sannan wasu gari su ma su zaka, su ma halifa shi ba da izinin a tahi a yanke. Ga nan tsaye tare da Sayyadi Suraji, inda yake bayani a cikin abin da duka Shehu Halidu ya ce. Kuna kallo shanu ga sunan duk cikin lokacin da ake ciki a wannan shekara ma, inda aka haɗu a can Sambago, inda ya nuna ma mutane abin da za a yi na wannan shekara ya duk shekarun da aka yi ana yanka. To gashi nan kuma yagwa da ta gwadi ba a tai ko ina ba a cikin lokaci guda. Gashi nan kuna kallon shanu, in waɗanga sun wuce da waɗanga za a tahowa, kuna kallo. Allahu akbar. Lalle a daɗe ana yi sai gaskiya, duk wanda ya ce ya iya wuri aka bashi. To wannan shanun da kuke tsinka, kowane gari shi ya yi ƙoƙari ya sayo abin shi, illa iyaka su shugabanni na ƙaura asha izini kawai suke badawa a tahi a yanke. Idan aka yanke kuma dukkan jama'un da suka zo za a ba kowa nama sadaka ya je ya ci. Tau, ga wata kokowa can wata surmuƙe, aiki ya lalace, la ilaha illallah. Tau, ga wani bijinin sanan ana taka-taka da shi, hankali dai, ina lillahi. Tau tau, haba riƙe biyu, illallahu. Tab, an tahi dai an shiga lungu. To kun ga awaki, idan ka ga an kaga awaki sai ka aza an ƙare. Yanzu ga nan ni ina nan tsaye ina ɗauka, ko da an ka kawo ga awaki sai na aza an ida, ko da ka jama gaba ɗaya an kayo ruwan su, ga sunan guda na kuna tsinka, ga sunan guda na kuna tsinka. Kudi ba da yadda kasan dai an yo an watso ruwa. Gashi nan kasan an yi katanga ne, in wanga sun ka wuce waɗanga su taho, in wanga sun ka wuce waɗanga su taho. Ga su amala nan, ga su raƙon ma nan shi ma, la ilaha illallah. Tau, shi ma ina ganin dogo ga can ta katame da shi. To gashi nan dai kuna ganin garuruwa na daban-daban, kowane ɗan bisa ka gani to da garin da ya kawo shi. Kowane ɗan bisa ka gani akwai garin daga zuwa da ɗan bisa huɗu, akwai garin daga zuwa da ɗan bisa biyu, wani gari su zo da guda. Haka ne abu shiki.